Kallon wannan tasha daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan fili da muka yi wa take Shari'a Saɓanin Hankali. Shirin Shari'a Saɓanin Hankali shiri ne da ke bibiyan harkokin shari'a, inda muke kasancewa a cikin zauren da fitaccen lauya wanda ya fice musamman wajen bibiyan kadun al'umma, musamman ma waɗanda aka zalunta ko aka tauyewa haƙƙi. Shiri ne da kuma ke bawa mai kallo da sauraro dama, musamman ma idan akwai wanda aka ci wa zarafi, ko dai na jami'an tsaro ko kuma daga kotuna, yake ganin cewa ba a yi masa shari'a yadda ya kamata ko ya dace ba, yake ganin an tauye masa haƙƙi, ko kuma wasu daga cikin ɗaiɗaikun jama'a da suke ganin suna da hannu da shuni su taka wanda suka so. Shirin yana ba da dama ta wannan namba da kuke gani a ƙarƙashin talabijin ɗinku, za ku iya aiko saƙonni irin cin zarafi da aka yi muku, wanda kuma cikin ikon Allah da yardar Ubangiji lauya zai ba ku shawarwari. Idan ma ya kama a bi muku kadunku, muna tare da barista kuma zai tabbatar cewa ya bi muku kadunku a ko ina ne a faɗin wannan ƙasa Najeriya. Ba wani ba ne wannan lauya, shine Barista Nafi'u Abubakar. Barista, ina ma barka da shigowa.
Na gode, Alhaji Hussein. Sannu.
Na'am, barista, maudu'in mu na yau za mu dubi ne akan batun da ya shafi shari'a, musamman ma ɓangaren alƙalai, wanda wani ke ganin cewa idan alƙali ya yanke hukunci kawai tamkar faɗar Ubangiji ne, babu wani appeal ko kuma babu wani ɗaukaka ƙara, ko da kuwa an tauye masa haƙƙi, yana ganin cewa ba inda zai iya kai kukan shi. Sannan kuma a gefe guda alƙalan nan da dama ana ganin kamar sun zama 'yan amshin shatan gwamnatoci a jihohi, wanda za ka ga idan shari'a ma ya shafi gwamnati, sai ka ga alƙali yana yanke ta ta inda zai yi wa gwamnati daɗi, ba ta inda al'umma da suka kai ƙorafi ko aka ci musu mutunci, misali cewa akwai rushe-rushe ko ƙwace-ƙwacen filaye da sauransu da ake yi, wanda za ka ga an kai ƙara, amma ga gaskiyar nan sai ga sau taro alƙalan suna bin ɓangaren gwamnati. To shin irin waɗannan da sauran abun da alƙalai ke irin hukuncin da suka ga dama ko tsakanin mata da miji ne, akwai wani ɗaukaka shari'a ko wani bin kadu da ya kamata a ce an yi? Da farko za mu fara mu ji shin ma wane ne alƙali, wane irin kariya yake da shi, ana iya shigar da shi ƙara ko ƙaƙa?
To, na gode Alhaji Hussaini, barka masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci. Wannan maudu'i ya zo a daidai gaba da ake fama da ire-iren waɗannan abubuwan, ƙorafi yana yawa sosai akan abubuwan da suke faruwa. Idan za a yi gyara a kullum, ya kamata a fara a inda idan aka cutar da kai za ka je ka nemi haƙƙi. Ma'ana ita kotu tana nan a tsaye ne tsakanin gwamnati da al'umma, sannan tsakanin al'umma da al'umma. Tana tsakiya, idan abu ya kwaɓe ba inda za ka je a gyara maka ko a bi maka kadunka kamar kotu. To amma abin takaici, abin da ke faruwa yanzu, abubuwan da ke faruwa a kotu shine wani ma gwanda ya ja Allah ya isa, wani kuma gwanda ya ɗauki doka a hannun shi. Saboda abubuwa da suke faruwa wanda yana contributing sosai wajen ƙara ƙirƙiro laifuffuka kuma da kuma yawaitar laifuffuka a jiha da ƙasa baki ɗaya. Saboda idan mutum ba zai samu adalci ba, to definitely zai iya ɗaukan doka a hannun shi, wanda kaga ya zama laifi, sai ya je ya aikata wani laifi fiye da abin da aka masa. Sannan in har mutum ya san cewa ɓangaren shari'a ɗin gurɓatacce ne kamar wanda yadda yake yanzu, ba zai ji tsoron aikata laifin ba. Saboda akwai mutanen da ba su tsoron aikata laifi, sun san kotu ne. Idan suka je kotun nan kuma sun san yadda za su yi da alƙali, haka yana faruwa. So a gurguje ka yi magana akan shi alƙali. Alƙali a taƙaice position ne mai matuƙan muhimmanci na amana da aka baka, wanda za ka yi shari'a tsakanin mutane akan abin da suka kawo gabanka da shaidu, dogaro da shaidu da hujjoji da suka gabatar a baka ga yanke hukunci. So kamar yadda na faɗa maka shine idan ana so a gyara society a zamanin yanzu ne, in aka fara gyarawa daga kotu, Ɓangaren shari'a.
ɓangaren shari'a.
So ina ga an ɗauko gyara mai kyau. To abin da ke faruwa musamman a irin garin Gombe, kamar yadda ka A tambayanka ko gabatarwanka, alkali ya zama kamar mutumin da ba za a iya taɓa shi ba. Saboda girman kujerar. To kasancewan girman kujerar, sannan kuma kasancewan mutane ba su fahimci ina aikinsa ya fara, ina aikinsa ya tsaya ba. So shi kuma da ke akwai gaskiya ƙarancin wayewan kai ta wannan ɓangaren shari'a ɗin, a misali irin nan garin, sai ka ga alƙali yana abin da ya ga dama. Har lauyoyi ma za a ga sun biye masa wani lokaci, saboda duk yadda za a yi ba za a ɗauki wani mataki ba. So abin da ke faruwa, akwai kotun da yanzu haka ko da kuɗin ka aka ce ka je, ba za ka je ba a garin nan. So zan musamman mutanen da suka fi magana da harshen Hausa sun fi zuwa wayannan kotunan, saboda haka shi yasa nake ga za mu ɗan mai da hankali akan wayannan su area court da kuma upper area court da magistrate, kotun nasara kenan. So wayannan kotuna su suka fi sauraron mutane, su suke kusa da mutane, su ne mutane suke zuwa. Amma abin takaicin shine an fi badakala da kazanta da abubuwan da bai kamata ba a wannan wajen. Idan aka kwaba maka wani abu, a wani alƙalin ya kwaba maka wani abu, kare ma ba zai ci ba. Yanzu bari in baka misali, akwai wani abu da ya zama tradition a garin nan, a garin Gombe. Duk area courts ɗin garin Gombe nan, area court, upper area court na cikin garin Gombe da ka sani gaba ɗaya ba inda ba su wannan abu. Idan ka kai mutum ƙara yana bin ka bashi, idan aka yi recovering kuɗin aka karɓa, wancan shine hakkinsa misali. To abin da zai faru shine akwai kason alƙali a ciki. Sun mai da abun doka, wata doka ne da suka ƙirƙire ta by practice. Za su cire Babu, zalunci ne kawai baki.
Amma ba ta cikin doka.
Zalunci ne wanda ko Fir'auna bai irin wannan shari'a ba. Idan kuma akwai wani alƙali na upper area court wanda baya wannan abun, sai ya fito. Muna da evidence akan duk wani alƙali da yake garin nan masu wa'annan abubuwa. So abu ne wanda an riga an mai da shi doka. Idan misali kana bi na miliyan 1, in na kawo miliyan 1 nan, za su cire 100,000 a ciki. Za su cire 10%.
Wannan mai kenan wannan?
Kawai wannan kuɗin aikin su ne.
Bayan kuɗin da gwamnati
Bayan kuɗin da gwamnati take biyan su, da kuɗin 'yan ƙasa, da kuɗin harajin da muke biya na 'yan ƙasa. Ko baka aikin mutu ko baka wani abu, kana biyan kuɗin haraji, saboda duk abin da ka siya kana biyan haraji a ciki. So musamman ma yanzu da tsadar rayuwa ta yawa ɗin nan da sauransu, haraji ya yawa akan komai, amma da wannan kuɗin, da kuɗin ƙasa ake biyan ka kuɗin nasu, a hakan sai ka ce kuɗin aikin ka ne. Sai su cire wannan percentage. To abin da zai baka tausayi, akwai wasu kuma rabon gado wannan da ka sani, kamar sun fi son irin wannan case ɗin. Saboda idan kuka zo, kawai sai abin da alƙali ya raba muku, abin da ya ga dama zai ɗauka ya riƙe.
Shi ma ya shiga cikin magada kenan.
Ya shiga cikin magada kuma Allah na tuba, ai ba babansa ba ne ya mutu. Yawa, in har yana son ya ɗauki wani abu a ciki, sai ya bari sai ubansa ya mutu. Ubansa ya mutu, sai ya ɗauki wani abu a cikin rabon gado.
Amma dai wannan
So, wannan abun tsagoran jahilci ne. Ina ga ko a zamanin jahiliya, ni dai wanda tarihin irin an yi wannan shari'a, mutum ya wani ya mutu, ka zo rabon a kawo maka rabon gado, a matsayin ka na alƙali ka ce wai za ka ɗauki wani percentage a cikin wannan abu. Ko babu al'ada, ko babu addini, ko babu tarbiyya, kaifin hankali, ko babu doka, ya kamata ya tabbatar maka da cewa wannan abu bai kamata ba.
Na ma laifi a can an gama ne suka ga dama suka ce ga wani isa.
A wannan ma haramun ne, we'll get to that, za mu shiga wannan ma. Ka gane? So wani abun ya zama ruwan dare, abun da zai baka takaici. Laifi ne, cin hanci da rashawa ne, kama karya ne, fin ƙarfi ne, babakere ne, bai da tushe a doka. To abin da zai baka haushi shine su a ma'aikatar shari'a da ma'aikatar shari'a take kula da ma'aikatan ɗaukan alƙalai da horar da alƙalai da promoting na alƙalai da sauransu. Duk wani abubuwan da suke faruwa sun sani, ba wanda bai sani ba, amma zai wuya kaga an ɗauki wani mataki a kai. Idan za ka je ka kai complain, wani complain na haka zai mutu. Sannan a je irin wannan jihar Gombe da kuma kewayenta, in ka ga an yi complain akan alƙali, to 90% gaskiya ne. 90% ba wanda zai kalli alƙali mai daraja, mai rawani, mai alƙur'ani a bayansa. Kuma mafi yawan wayannan mutanen musulmai ne su maliti ganin ya masa ƙarya, ya ce ya karɓi kuɗi ko ya tambayi kuɗi a wurin shi in bai tambaya ba. So abin da ke faruwa shine in kai complain ma ba za a kula ka ba. Mafi yawan lokuta za ka yi complain ka kai judiciary office din chief judge ko ka kai JSC, a watsar da complain din, ba za a kula ka ba. Wani abubuwan sun daɗe suna faruwa shekara da shekaru a garin nan, ba a magana a kai, kuma ya zama normal. In kana bin mutum bashi yanzu haka, zai iya ce maka ka je kotun mana. Ka gane? Idan ka je kotun ma, shi zai iya ɗaukar lokacin da zai ga zai iya biyan ka a wata. Sannan in ka je kotun kai kuɗin ka, ba za ka samu biyan buƙata ba. Sannan in kuɗin ya fita, raba daidai za ku yi.
Sannan abin takaici shine wannan practice na kotu ya extending ya koma wurin police, civil defense da sauran law enforcement agent. Civil defense yanzu haka za su yi recovering kuɗi, su ma su cire percentage ɗinsu. Za su kalli da ce in a kotu ne ma ai kaza za ka bayar. Police wannan normal ne. In dai aka kai case na kuɗi, har daɗi suke ji ka kai musu case ɗin kuɗi to in dai aka kai case ɗin kuɗi, to sai sun cire wani abu daga ciki. So wannan abun practice ne Babu shi a doka.
ba da dama.
In banda wanda ya wuce kuɗin da zaka biya na shigar da ƙara wanda za a baka receipt. Wanda zai tafi asusun gwamnati, wanda shi ma in ka kalle shi critically wani lokaci ya yi yawa. Saboda wannan is a very poor state, sorry to say.
Wato kuɗin ya wuce yadda ake biya a wasu jihohi.
Ya wuce yadda ake biya a wasu jihohi. Ga Allah. So misali mu ɗauka wannan na ka'ida ne zaka tura asusun gwamnati a baka receipt. Banda shi in kuɗin ka fito za a ce sai ka biya kaza. Wanda ya zo shigar da ƙara ba fa kuɗin gwamnati ba, banda kuɗin gwamnati ta ce zai shigar. Shi ma sai alƙali ya karɓi wani abu a wurinsa, ya karɓa a nan, ya karɓa a can, ya gwara kanku. Da ƙarshe ya yi abin da ya ga dama. To wannan shari'a ita ta fi yawa yanzu a garin nan, ita ake yi kuma an daɗe ana yi kuma ba a ɗaukan mataki a
To barista, kafin mu je kan matakin da ya kamata a ɗauka, mai kallo, idan yanzu ka kama wannan tasha ko kake kallon mu, muna tattaunawa ne a cikin shirin nan na wato shari'a sabanin hankali. Kuma idan ka ci karo da wani irin ƙorafi da kake da shi ko wani zalunci da aka yi maka kamar yadda shi barista ya faɗi, za ka iya wato turo saƙo ta wannan lamba da kake gani a ƙasan talabijin ɗinka domin wato shi barista ya bi maka kadunka. Barista, mu dawo mu ji wanda aka yi wa irin wannan cin zarafi, ma'ana don cin zarafi ne ka kai ƙara kana bin miliyan 1, bayan an karɓo miliyan 1 a ce sai ka kawo wata 100,000, kamar yadda ka ce baya cikin doka. To me ne abin don
So, idan aka maka irin wannan abu, akwai hanyoyi da doka shimfiɗa da za ka bi. Na farko, za ka rubuta complaint zuwa ma'aikatan horon alƙalai, kamar ƙorafi shine JSC. Na biyu kuma za ka rubuta complaint zuwa wannan wajen. Idan ka rubuta complaint, idan sun yi acting akan complaint din, to shikenan. Idan kuma ba su yi acting akan complaint din ba, then idan abin ya faru a magistrate ne ko area court, sai ka kai complaint ko office ɗin chief judge ko kuma ka kai complaint JSC, sai bai acting akan complaint ɗinka ba kamar yadda aka saba traditionally. Now za ka rubuta complaint kuma against head na wannan institution ne, ma'ana against the chief judge, sai ka kai ma'aikatan shari'a na ƙasa, ma'ana ma'aikatan horar da alƙalai na ƙasa, NJC, National Judicial Council, sai ka kai NJC.
Kuma akwai ofis?
Za a yi acting, babu office ɗin a nan gurin, amma in ka kai za ka samu biyan buƙata. Sannan abu na biyu kuma, bayan ka yi haka, kamar yadda ka faɗa, za ka iya zuwa cikin wannan shirin ka faɗa mana sunan alƙalin kai komai. Kowane alƙali ne muna da hotonsa, za mu sa hoton shi a nan, za mu faɗi sunansa, za mu yi magana da kai, za mu yi interview da kai, nawa ya karɓa a wurinka, ya aka yi karɓi kuɗi, duniya ta sani. So ina ganin in aka cutar da mutum, idan ya bi wa'annan matakan, za a ɗan iya samun sauƙin abu. Abin da ke faruwa shine gwamnati ya kamata a ce tana mai da hankali a irin wannan abubuwa ne, amma kwata-kwata gwamnati ba shi bane damuwarta. Mafi yawan mutane wanda su suka zaɓi gwamnati, su in suna da damuwa suke zuwa wayannan kotu, kuma su ake cima wa zarafi, amma ba abin da ake yi. Ba wata hukuma yanzu da kake da confidence za ka je. Ina faɗa maka haka a matsayina na lauya, alƙali zai maka wani abin da bai dace ba, ka je a ɗau mataki a kan shi. In dai a matakin jiha ne, babu. So yanzu mataki kawai da za mu ɗauka, mun riga mun sa satellite. Duk wanda aka kawo mana ƙorafi akan irin wayannan abubuwan, za mu rubuta petition. Idan bai acting ba, we will forward it to the NJC. Then za mu inviting kuma, za mu inviting wanda aka cutar din ya zo nan, ya zo wannan shirin, ya zo ya faɗa mana sunan alƙalin, mu kafe hotonsa a nan wajen, mun faɗi abin da ya yi. So ina ganin haka na ɗauko wannan matakan za a iya. So wannan shine mataki na farko. A mataki na biyu, idan a area court ne, Upper Area Court magistrate judge, idan ya karɓi kuɗi ba da yardar ka ko kuma da izinin ka ba, idan wancan hanyar bai maka ba ko ya maka tsayi, za ka iya rubuta law enforcement agent. Bai da wani immunity whatsoever. Yana magistrate, bai da kariya, yana magistrate Upper Area Court da ba za a bincike shi ko a tuhume shi ba.
Ko da a ce kuma abin da ya yi a cikin shari'ar sa ne, in dai a wannan level din ne, dole za a bincike shi. Ba wani doka da ya ba shi kariya. Idan ya zo ya karɓi kuɗi a wurinka da yardar ka ko ba da yardar ka ba, haramun ne a doka. In dai akwai case a wurin shi, haramun ne karɓa a wurinka. So in ya karɓa, za ka iya kai shi ƙara kotu, za ka iya kai shi ƙara EFCC, za ka iya kai shi ƙara wurin police, za ka iya rubuta petition a kan shi, duk wannan agency ne. So za ka iya, it can be prosecuted. So abin da ke faruwa shine, a su wayannan alƙalai ba, akwai abin da ake kira judicial officers. Akwai alƙalin da conduct, duk wani abu da ya lokacin da yake shari'a, yana da kariya in dai akan abin da yake shari'a ne. Akwai wani shari'a na Nganjiwa versus Federal Republic of Nigeria. Supreme Court, kotun ƙololuwa ta Nigeria, ta ce judicial officers lokacin da suke shari'a, duk wani abu da suka yi a lokacin, ba za a ɗauki mataki a kansu ba har sai an kai wa hukumar shari'a ta ƙasa, wannan NJC ɗin, sai ta bincike, sannan in akwai laifi za ta iya gurfanar da su ko kuma ta forwarding zuwa hukumar da ya kamata a ce ta binciki wannan laifin ko kuma ta hukuntar da su. So wannan an ce judicial officers. In ka duba sashi na 118 na kundin tsarin mulkin ƙasa, wato constitution kenan, ya bayyana su waye ne wa'annan judicial officers ɗin. Su ne alƙalan kotun ƙololuwa, alƙalan kotun ɗaukar ƙara, alƙalan Federal High Court da na State High Court da na Shari'a Court of Appeal, Customary Court of Appeal, alƙalan National Industrial Court. Su wa'annan wa'anda suke wa'annan matakin da sa'anninsu su ne judicial officers. So su ne suke da wannan kariyan. Shi ma wannan kariyan is not absolute. Idan aka kori alƙali, za a iya ɗaukar mataki akan abin da ya yi, ko da a ce lokacin da yana kan alƙalanci. Na farko kenan. Na biyu, idan abin da ya yi na laifin ko na cuta ko na zamba ya yi shi ne ba lokacin da yake alƙalanci ba, Ba yana kan, ma'ana ba yana shari'a ba.
Ba yana kan kujera. Ba yana kan kujerar shari'a a lokacin.
A lokacin ba. Idan ya yi shi, nan ma za ka iya ɗaukan mataki ga duk wani hukuma da kake tunanin cewa suna da hurumi ko dama da doka ba su bincike wannan alƙalin, za su bincike shi. Amma alƙalan ƙasa su ba sa cikin waɗannan judicial officers ɗin. Su in suka maka, za ka iya ɗaukan mataki a kansu. Babu wani doka da ya ba su kariya.
To barista, bari mu duba. Za mu kama kana fito mana a cikin Hasken yana abun.
Ba zan fito ba. Hasken ne na ga yana tripping.
Ba na juyawa.
A nan ɗin.
Ba na juyawa sosai.
Yana ƙaruwa, yana raguwa shi kaɗai.
Kar ka damu, za mu
Yawa, to shi A it's normal.
Na ce ba na juyawa sosai.
Yayi in ka ɗan ƙara muskutawa ka kalle shi ma yadda shi ke kallon. Eh, yawwa. Ci gaba kawai.
A barista, mai kallo, idan yanzu ka kama mu, kana kallon mu ne a cikin shirin nan na Shari'a Saɓanin Hankali, inda kuma muke tattaunawa akan batun da ya shafi wanda aka ci zarafi da kuma irin matakai da ya kamata su ɗauka, musamman wajen garzayawa wajen masana shari'a domin a bi musu kadunsu. Wannan kuma shiri yana ba da dama, kamar yadda kuke kallon a lamba a ƙasar akwatin talabijin ɗinku, za ku iya turo saƙo kai tsaye zuwa ga shi barista, lauya masanin shari'a, musamman ma domin ya bi muku kadunku a ko'ina ne a wannan ƙasa Najeriya. Muna tare da barista Nafi'u Abubakar a cikin shirin. Barista Nafi'u Abubakar, mu dawo kan batun da ya shafi yadda ka faɗi hukumar 'yan sanda, wanda za ka gani cewa akwai gura-gurbi da dama a wannan ɓangare, duk da cewa a shiri na gaba za mu tattauna sosai, amma yanzu ganin lokacin da ya rage kaɗan ne, za mu so mu gani sakace kafin Allah ya kai mu kuma shiri na gaba. A hukumar 'yan sanda za ka ga akwai ɗan sanda zai tare ka akan titi, ya ce ka kawo takardun mota. Idan babu takardun mota, ce to ka kawo na goro. Wanda ban sani ba, shin a cikin doka dama jami'in ɗan sanda yana da izinin tare direba ya ce ba shi takardun mota ko kaka?
Gaskiya amsar ka babu wani doka da ya ba shi damar da zai tare ka ya nemi takardun motar ka. So amma sashi na 4 na Police Act, ma'ana dokan da yake cikin polisawa kuma ya ba su daman da za su bincike akan laifi da sauransu. Idan yana zargin cewa akwai alaman kai mai laifi ne ko kuma motar ta sata ne ko wani abu makamancin haka ne, idan akwai reasonable ground na suspicion cewa akwai yiwuwan kai mai laifi ne, yawa So wannan zai iya yes Yes, zai iya binciken ka.
Wani zargi dai a tattare da mota. Yana da wannan daman.
Amma ordinarily zai iya tambayan kuma takardar mota, daga ina ka fito kuma daga ina za ka je. Amma ordinarily dan sanda bai da daman da zai tare ka ya ce Ka ba shi takardar motanka, wannan ba aikin shi bane gaskiya. Sannan maganan kuma karɓan ko kuma ba da cin hanci, wannan kan ina ga kowa ma ya sani laifi ne babba a dokan ƙasa.
To wanda
Sannan akwai ya wanda aka yi wa zai iya rubuta complaint zuwa Police Service Commission. Zai iya rubuta zuwa Commissioner of Police in har ba zai iya reaching Police Service Commission ba.
To me ya kamata ya mai da hankali a kai lokacin da jami'an 'yan sandan ko jami'in ɗan sandan ya masa haka?
Idan yana jiha.
Zai mai da hankali ne kan suna ko kuma motar da 'yan sandan take wurin ko kuma wurin da aka laifin ya faru?
Wato kasan aikin hukumar 'yan sanda shine idan misali wannan ɗan sanda is attached to a particular outpost ko division ko kuma police command, so dukkansu they are answerable to whatever conduct ya aikata. Misali yanzu idan shi let's say inspector ne, sai ya je ci zarafin wani da sauransu, so dukkansu har daga ba shi ba, even commissioner of police is answerable and will be blamed for his conduct akan laifin da shi wannan kurtu ya yi.
akan laifin da shi inspector
Yes, so haka tsarin abun yake. Now idan ya maka laifi, shi in ka san sunan shi zaka iya sa sunan shi, in ka san number sa zaka iya sa number shi, zaka iya ƙoƙari ka mai da hankali.